Taqwa. Ala hal ballagtu? Allahumma shahad. Falyuballighi shahid minkum al-ga'iba. Ayyuhan nas, inna Allaha qad qasama li kulli warisin nasibahu min al-miras, wala tujawwizu li warisin wasiyatan, wala tujawwizu wasiyatan fi aksar min as-sulus, wal waladu lil firashi walil ahiri al-hujur, wa man idda'a ila ghayri abihi aw tawalla ghayra mawalihi فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل منه صرف ولا عدل. والسلام عليكم ورحمة الله. Wannan ita ce huɗubar da Annabi alaihi salam ya yi a haji. To ita zan fassara a gurguje, sannan kuma fidda darasin da yake ciki. Da farko Annabi alaihi ya fara da abin da yake mai girma, shine alhamdulillah. Daman tamla'ul mizana, kana yin ta wannan kalma za ta cika mizani. Ita ce kuma gaisuwa ta yan aljanna. Sannan sai ce nahmaduhu, muna gode masa. Godiyar ta Allah ta tabbata ga Allah, don shi ya cancanci godiya. Sannan nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, wa natubu ilaihi, kuma muna tuba gare shi, wa na'uzu bihi min shururi anfusina, muna neman tsare a gurinsa daga sharrin kawo kanmu, wa min sayyi'ati a'malina, muna neman tsare a gurinsa daga sharrin miyagun ayyukanmu. Anan Annabi alaihi salam ya nemi tsari daga tushen sharri da kuma rassansa ko kuma 'ya'yan da yake yi. Ita nafsu ita ce mai sharrin, sannan ita ce take jawa a yi aiki, kuma aikin shine 'ya'yan itacenta. To da tushen da 'ya'yan itacen dai ya nemi tsari a gurin Allah subhanahu wataala daga gare su. Sai ce man yahdillahu, wanda Allah ya shiryar, fala mudilla lah, ba mai batar da shi, wa man yudlil, wanda kuma Allah ya batar, fala hadiya lah, babu mai shiryar da shi. To nan shiriya ta Allah ce, bata in Allah ya saki gaban mutum shikenan sai ya bata, amma ba mai shiriya saboda mu'jiza ko saboda iya bayani ko makamancinsu. Za mu ga mutanen Makka, Annabi alaihi ya zo, kyawawan ɗabi'unsa su suka riga mu'jizarsa, kuma har yau har gobe ɗabi'unsa su ne sama da mu'jizar. Kuma kowace irin al'umma za ka kai Annabi alaihi salatu wassalam ka kuma musu bayaninsa, da in ka kawo mu'jizojin da iya za su dinga kallon su wani lokacin kamar rufa ido, amma halayensa babu wanda yake da ja a kai. Ca ɗabi'a ce da samfur ne babu irinsa a duniya. To ɗabi'unsa alaihi salamu su suka shaide shi akan annabtarsa. Mai ɗakinsa ta ba shi shaida akan haka. Babban muƙiyinsa Abu Jahal da kansa ya ce wallahi inna Muhammadan lasadiqun ma kaza Muhammadun qad. To amma duk da haka ba su musulunta ba. Abu Sufyan ibn Harbin da shi da Safwani ibn Umayya suna tafiya a harami, sai suka ga kura ta biyo barewa a guje. Da barewa ta taho sai ta shiga harami, sai kura ta kwana ta koma. Sai Safwani ya ce, a Abu Sufyan, kaga abin mamaki, kura ma ashe ta san harami, kaga da akwai da barewa ta shiga ta ƙyale ta. Sai kura ta juyo ta ce ku ne abin mamaki, Muhammad bin Abdullahi da ukum ilal jannati wa tad'unahu ila nari. Muhammad dan Abdullahi yana gayyata ku zuwa aljanna ko kuna jansa zuwa wuta. Sai Abu Sufyan ya ce to ahir Safwan, ka kuskura maganar ta shiga garin Makka, karkai da kowa ya ji. Kaga kura ta ba da gaskiya, su kuma mutanen ba su bayar ba, saboda sai Allah ya shirye mutum sannan zai shiryu. Haka aka yi ta yi, amma da wa'anda Allah ya rubuta suna da rabo sai da suka zo kuma suka musulunta. Saboda haka shirya ta Allah ce, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye mu. Sai ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ina shaida cewa ba wani sarki abun bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida cewa Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne, kuma shine annabin ya ba da ya shaidi kansa da kansa, ya fito da sunan nasa karara domin hikima ta kira. Sai ce usikum ibadallahi, bayan Allah ne muku wasiya bi taqwallahi, da jin tsoron Allah, wa hussukum ala da'atihi, ina kwadaitar da ku, ina jan hankalinku akan yi wa Allah biyayya subhanahu wata'ala. To ita taqwa, sai na Ali radiyallahu anhu ya fassara ta cewa al-khawfu min al-jalil, jin tsoron Allah maɗaukaki, jikinki dinga makyarkyata, kana jin tsoron sa, ka tabbatar a tsirara kake gaban Allah, babu wani abu naka da zai ɓoye. In kai shiru ya san dalilin shirin, in kai motsin ya san dalilin motsin, haɗaratu naka, bugawa zuciyarka da abin take ɗarsawa ya sani, lahazatu naka, harara ka kalli abu yana gani, harakatu naka yana gani, komai naka ba wani abin da yake boya a gare shi. To ka ji tsoro, sannan mai ƙarfi ne kuma wanda ya isa ne, kullu shay'in khaifun minhu aminu min kulli shay. To wannan shine takawa, abu na farko kenan, jin tsoron Ubangiji maɗaukaki. Sannan al-istidadu li yawmir rahil, tanadi saboda ranar tafiya, ita ce ranar mutuwa. Mutum ya duk abin da yake a rayuwarsa yana tanadi ne saboda ranar da zai fita daga wannan duniya, domin Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce da mu, ya ayyuhan nasu ya lazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Duk mai numfashi ya auna ya ga me ya shirya saboda bayan ya mutu, dan an fasa kukansa wani abu ya tanada. To wannan shine, ita ce takawa, wato al-istidadu li yawmir rahil. Na uku shine alqana'atu bil qalil, wato ka gamsu ka wadatu da kankanin abu. Din Allah ya baka abu ka gode masa, kar ka zo mai haɗama, kar ka zo mai zali. Wace sai na Ali radiyallahu anhu ya ce wannan ita ce takawa. Sayyidina Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, shi kuma sai na Umar ya tambaye shi mattaqawa, sai ce tafiya cikin kaya babu takalmi a kafarka. Duk wanda aka zubar da kaya a fili aka ce tafi, bai isa tafi kai tsaye ba, sai yana taka tsantsan, yana duba ina zai ɗosa na kafarsa, ina zai saka. To haka duniya take cike da yardar Allah, cike da fushin Allah. To da ka duk motsin da za ka yi sai kai taka tsantsan. Idan ka ga akwai fushin Allah sai ka kauce, in akwai yardarsa sai ka yi. So da ka furcin da za ka yi sai ka tantance, abin da za ka saurara ka ji sai ka tantance, abin da za ka gani sai ka tantance, inda za ka taka ka je sai ka tantance, in za ka yi mu'amala sai ka tantance, in za ka yi mallaka sai ka tantance. Saboda haka wannan ita ce taƙawa. To Annabi alaihi sai ce ne mana wasiya akan ji tsoron Allah, sannan kuma yana kwaɗaitar da mu zuwa biyayya ga Allah. Shine abin da Allah ya ce a yi, to mai ƙoƙari mai gwargwadon ikonmu, wanda ya ce a bari kuma daman ga baki ɗaya sai mu bar shi, ba za mu yi ba. Sai Annabi alaihi salam ya ce astaftihu billazi huwa khairu, ina buɗewa da abin da yake shine yafi alkhairi. Wannan godiya Allah da neman taimako. Sai ce amma ba'du, bayan haka, ayyuhan nasu, ya ku mutane, isma'u minni, ku saurare ni, ubayyinu lakum, ina muku bayani, fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami haza, ina jin ban sani ba, ba zan sake haɗuwa da ku ba bayan wannan lokacin, bayan wannan shekara ba zan sake haɗuwa da ku ba, fi mawqifi haza, a matsayina wannan ba zan sake haɗuwa da ku ba. To a nan ne suka fahimci hajin ta ban kwana ce, ba zai sake koma aikin haji ba, ya gama aikinsa. Sannan sai ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna dima'akum, hakika jinananku wato rawuka, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa aradakum, da mutuncinku, haramun alaikum, haramun ne a kanku. Kar ku zama kuna zub da jini, kuna cin dukiyar juna, kuna keta mutuncin juna. Haramun ne ila an talqaw rabbakum, har zuwa lokacin za ku gamu da Ubangiji subhanahu wata'ala, kowa ya gamu da mutuwarsa, kuma ran da za a je kiyama a haɗu da Allah. Ka hurmati wa mikum haza, kamar alfarmar ranar ku wannan ita ce ranar, wato ranar Arfa, Fi shaharikum haza, a cikin watan ku wannan shine watan Zulhijja, fi baladikum haza, a garin ku wannan. Wannan kalmomin da Annabi alaihi ya faɗa yana so ya mana bayanin ƙimar da muhimmancin kiyaye jinin ɗan adam, da muhimmancin kiyaye dukiyar ɗan adam, da muhimmancin kiyaye wato mutuncin ɗan adam. Saboda su a wannan lokacin sun san ƙimar ranar Arfa. Ya ce yadda take da alfarma haka ran musulmi yake da alfarma, yadda ranar Arfa take da alfarma haka dukiyar musulmi take da alfarma, yadda ranar Arfa take da alfarma haka mutuncin musulmi yake da alfarma. Sannan sai ce fi shaharikum haza, a cikin watan ku wannan shine Zulhijja. Yadda Zulhijja yake da alfarma haka ran musulmi yake da alfarma, yadda Zulhijja yake da alfarma haka dukiyar musulmi take da alfarma, yadda Zulhijja yake da alfarma haka mutuncin musulmi yake da alfarma. Sannan sai ce fi baladikum haza, a garin ku wannan. To yadda Maka take da alfarma haka ran musulmi yake da alfarma, yanda Maka take da alfarma haka dukiyar musulmi take da alfarma, yanda Maka take da alfarma haka mutuncin musulmi yake da alfarma. Ya fito da shi ne dan a gane zurfi da nauyin wa'annan abubuwan guda uku, kamar yadda wa'annan abu uku suke da alfarma gurin Allah, kuma Laraba suka san kimar su. To Annabi alaihi yana mana to wa'annan ukun su ma haka suke. Sai ce ala hal ballagtu, ku saurara, shin na isar da saƙon da Allah ya aiko ni in isar? Sai sabai suka ce na'am, ka isar. Sai ce Allahumma fashhad, Allah ka zama shaida abinda ka aiko ni na faɗa musu ko sun yadda na isar. Sai ce faman kanar indahu amanatu, wanda akwai amana a gurin sa, fal yu'addiha ila man i'tamanahu alaiha, ya ba da ita ga wanda ya bashi amana. Duk wanda ya ba mutum amana ya riƙe ta ba gara ba zago, ya mai da ita yadda aka bashi. Ma amanan nan ta dukiya ce, amanan nan ta wani ilimi ne, amanan nan ta magana ce, amanan nan ta wani sirri ce, amanan nan ta iyali ce, amanan nan ta aiki ce, aka ɗauki mutum aka bashi, to duk ya ba da ita ga wanda ya bashi amana, ya tabbatar ya sauke amana yadda take. Sai Annabi alaihi salam ya ce inna ribal jahiliyyati mawdu'un, haƙiƙa ribar jahiliya shine a ba mutum rance, a lokacin da aka bashi rancen kuma a yi masa sharadi in ya tashi biya zai ƙara kaza. Wani ita ce ribar jahiliya. Sai ce mawdu'un, yau na take ta, shekara ta 10 kenan, tun daga farkon musulunci ake lugugwita riba, sai a ranar ya soke ta gaba ɗaya alayhi salam. Ya ce na take ta. Wa inna awwala riban abda'u bihi, ribar da zan fara to ta cikin gida zan faro. Da yana da cin abin da ake yaban Annabi alaihi salamu da shi, duk abin da ya umarni shi yake farawa. Sai ce ribar da zan fara ita ce riba amiyal Abbas, ribar baffa na Abbas dan Abdul Muttalibi, duk abin da ya bayar na bashi za a bashi kuɗin ruwa, daga yau na soke shi, sai dai a ba da masa da uwar kuɗinsa kawai. Sai ce wa inna dima al-jahiliyyati mawdu'a, neman ɗaukan fassa na jini na jahiliya da ake daga yau na sa kafa na take, shari'a ta soke wannan. Wa inna awwala damin abda'u bihi, jinin da zan fara sokewa shine na gidanmu, dama Amir ibn Rabi'a ibn al-Haris ibn Abdul Muttalibi, na dan gidanmu, dan Amir dan Rabi'a, shi kuma Rabi'a dan Haris, Haris kuma dan Abdul Muttalibi. Wato da mahaifin Amir ɗin da Annabi alaihi yan mazazar suke. Sai ce to na gidanmu na soke, daga yau ba sauƙi bin jini na jahiliya cewa a ɗaukansa babu, sai dai abin da shari'a ta ce. Wa inna ma'asiral jahiliyyati mawdu'a, haƙiƙa abin da ake alfahari da su na jahiliya, na alfaharai iri daban-daban, gidan wane sun gaji kaza, sun gaji kaza, sai ce yau ita ma na take ta, an gama da ita. Amma sai abin da na togace shine gairu sidana, sai kula da ɗakin Ka'aba, buɗewa da rufewa da shafa masa turare, wannan a jahiliya aka gaje shi, na bashi ci gaba. Wasu ƙaya, sai kuma shayar da ruwa wato a zaman Mina da ake yi mu tarwiya, shi ma na aikin haji, wannan shi ma na jahiliya ne ake gadarsa, shi ma na bashi ya ci gaba. Sai Annabi alaihi ce wal amdu, Kisan kai na ganganci ƙawat kisasi ne, duk wanda ya kashe wani da gangan to shi ma za a kashe shi. Wa shibhul amdi, wanda ya kama da ganganci kuma shine ma qutila bil asa wal hajar, shine kisan da aka yi da sanda ko da wata marmara ko dutse. Wa fihi mi'atu ba'irin, shi kuma za a ba da diya raƙumi 100 za a bayar. Faman zada, wanda ya ƙara ya ce shi ɗansa ya wuce raƙumi 100, fa huwa min ahli jahiliyyati, yana cikin ahli jahiliya, baya cikin hukuncin musulunci. Sai Annabi alaihi salam ya sake cewa ayyuhan nas, inna shaytana, ya ku mutane, hakika shaydan qad ya isa an yi ubu da fi ardikum hazihi, ya ɗeba ƙauna a sake bauta masa a wannan ƙasar taku. Walakin na radiya an yi da'a fi ma siwa zalik, sai dai ya yadda za a bi shi cikin abin da ba bautar Allah, wato ba bauta wani Allah ba. Mimma tuhaqqiruna min a'malikum, cikin abin da kuka raina a cikin ayyukan ku kaɗan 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 kaɗan, kuna ganin su ba komai ba ne, to sai shaidan ya tara su su yawa, sai kuma ya shigar da ku wuta da shi. Saboda ka ba a raina aiki mara kyau ko makankantarsa, domin in aka raina shi zai iya cutatar da mutum. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɓoye uku cikin uku, ya ɓoye yaddarsa cikin ɗa'a, ya kuma ɓoye fushinsa a cikin saɓo, ya kuma ɓoye masoyansa a cikin mutane. Saboda haka dan duk abin da aka ce maka kyakkyawan aiki ne ko makankantarsa, ko da fara'a in kuka da dan uwanka, kakka raina ta. Wataƙila wannan da za ka yi ta rana ɗaya in ka yi ta, ko wani ƙaramin yaro ya zo kaka hantare shi ka yi masa wasa, wataƙila duk abin da kai a duniya ba Allah ba zai karɓa ba, wannan kaɗai zai karɓa maka gafara. Sannan sabo a kiyaye shi. Abin da ake tsoro tsautsayi, ana yin wani abin in Ubangiji ya yi fushi shikenan, fushin Allah ya hau kan mutum shikenan ya gama asara. Domin Iblis shekara 250 ya yi, ba inda a doron ƙasar nan bai saka goshinsa ya sujada ba. Ya bi Allah, mala'iku ma zuwa suke suna masa fatawa ta ilimi. Amma ran da Allah ya ce isjudu li Adam, yana ƙi, a nan Allah ya la'ance shi, ya rushe duk abin da yi. Don haka ake jin tsoron ayyuka ko makankanta su mutum ya ce zai yi wai ba komai. Annabi alaihi ce shedan zai muku shigo shigo ba zurfi, sai ku bi shi a haka, da kuma yayyafi kogi kan taru ya kan cika. Yanzu na sai mutum zunubai su nauye shi su halaka shi. Sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innan nasi'a ziyadatun fil kufri, nasi'a ƙari ne a cikin kafirci. Wannan wani abu ne da Laraba suke, akwai watanni guda huɗu na alfarma. To Laraba sai suka mai da shi son zuciya kawai. Idan suna so su yi yaƙi ko su kai farmaki ko su yi wani abu na ran son zuciya, sai su ce sun cire alfarmar daga wannan watan sun mai da ita watan jibi, kuma wata shekarar ce sun dawo da ita watan kaza. Haka suka niga har watan alfarmar ya ɓata gaba ɗaya aka rasa kansu. To sai a wannan ranar ne Annabi alaihi salam yake cewa anna zamana qad istadara ka hay'ati, zamani ya dawo an wana shi kamar ran da Allah ya halicci sama da ƙasa. Zan saita tarihi, zan saita kalanda ta addinin musulunci ta duniya gabaki ɗaya. Sai ce inna iddatash shuhuri inda Allah suna ashara shahran fi kitabillah, ƙididdigar watanni a gurin Allah wata 12 ne. Yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, tun ran da Allah ya halicci sama da ƙasa ya sa wa'annan watanni guda 12. Sai ya ce minha arba'atun hurum, a ciki akwai guda huɗu na alfarma, salasun mutawaliyatun, guda uku a jere suke, wa wahidun fardun, guda ɗaya kuma a ware ike. Zulqa'ada, watan Zulqa'ida watan alfarma ne, wa Zulhijjati, watan Zulhijja na alfarma ne, wal Muharram, watan Almuharram na alfarma ne. Wayannan guda huɗu a jere suke. Sai ya ce wa Rajabun, sai kuma watan Rajab shine wararre, allazi baina Jumada wa Sha'ban, ko ne ke tsakanin Jumadal Ula da Sha'ban ko Jumadal Ukura da Sha'ban, shine wannan. Wayannan watanni guda huɗu suna alfarma wanda Ubangiji ya hana mu zalunci kai a ciki, kuma ayyuka na ibada Allah yana ninninka su a cikin wayannan watannin. Sai Annabi alaihi salam ya ce ala hal ballagtu, shin na isar da sako? Sabai suka ce na'am, da sata wa ballagta, Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida na isar da abin da ka aiko ni. Sai sake cewa ayyuhan nas inna linisaikum alaikum haqqan, haƙiƙa matanku suna da haƙƙi a kanku, walakum alaihinna haqqa Allah yudina furshakum gairakum, ko kuna da haƙƙi a kansu kada su zaunar da wani mutum a kan shimfiɗarku, wala yudkhilna ahadan takrahunahu buyutakum, kar su shigar da wani mutum cikin gidanku illa bi iznikum, sai da izininku. A nan abin da nake so in ƙarin bayani a kai, Annabi alaihi ya nuna mana cewa mata suna da haƙƙi akan mazajensu, sannan maza suna da haƙƙi akan mata. Akwai abubuwa da suke kamar wauta-wauta guda biyu, su Annabi ya kama suna, ya ce shimfiɗar mai gida ko kujerar mai gida, kowaye mutum ya zo gurin mai ɗakinsa duk ƙimarsa, kar ta ce zauna a kai, sannan kar ta ce ya shigo gidan don ya isa. A'a, Annabi alaihi ya ce illa bi iznikum, sai da izini. An ce mata in wane wane ya zo ba kuma ya shigo, to in ya zo kawai kai tsaye ta ce ya shigo. Shimfiɗa kuma ko kujera in ya mata izini cewa duk bakon da kika ya iya zama akan shimfiɗa ta, to sai ta yi. Amma in ba haka ba ta aikata laifi. Sannan wala ya'tina bi fahishatin, ba za su zo da alfasha ba su saba wa Allah su abin da Allah ya hana. Fa in fa'alna, in ku suka yi taurin kai suka yi haka, ba ku ya zo ta ce ya shigo gida ba izinin mai gida, ta ce da shi ya zauna a shimfiɗan mai gida ba izininsa, ta kuma yi ƙoƙarin keta alfarma, ta zama kamar kangarariya za ta yi abin da take so. Sai Annabi alaihi salam ce fa inna Allaha azina lakum, hakika Allah ya muku izini an ta'adiluhunna, ku takure su. Idan ana kawo mata shinkafa 'yar gwamnati Caroline, ta ja nemo mata boza gadi, ita za ta dinga yi. Ana samu mata atamfa 'yar Ingila ko da sauransu, ta ja samu mata 'yar kwari, inda da ɗan baraso sama shi za a kawo a bata. Da abin da ta saba yi da na fantamawa duk sai a takure shi gaba ɗaya. In ta magana ce ai kin bin Allah kike, bin miji bin Allah ne. To idan bata ji wannan ba, wa tajruhunna fil madaji'i, sai a ƙaurace musu, amma fil madaji'i ba anil madaji'i ba, fil madaji'i, a ƙaurace musu a gurin kwana. Sannan in bai yi ba, wa tadribuhunna darban gaira mubarrihin, a iya dukanta dukan da ba zai fasa jiki ba, ba zai sa kuma jiki ya kumbura ba ko ya kumi. Malamai suka je da hannun riga ma ake dukan, tunda zuciya hannun Allah take sai ya gyara ta. Fa inin ta haina, in suka bar wannan kangare wadda ta wurin kan, wa anakum, suka biyayya gare ku, fa alaikum rizquhunna, ciyar da su da shayar da su ya wajaba a kanku, wa kiswatuhunna, da kuma yi musu tufafi bil ma'rufi, da hukuncin shari'a. Sai Annabi alaihi salam ya sake cewa innaman nisa'u indakum awan, haƙiƙa mata a hannunku ko mazaje na aure mazaunin ribatattun yaƙi suke. Wanda duk aka je yaƙi aka ciyo shi da yaƙi ya zama ribatacce, ba zai koma garinsu ba, ba zai koma cikin ahalinsa ba, sai dai ‘yan tashi aka yi. To mata haka suke, mahaifansu sun wanke su da ‘yan uwansu da dangi da masoya, suka tattaro su ga baki ɗaya suka kawo ta gidan mutum suka batta. To a mazaunin ribataccen yaƙi take. Mai hankali shine zai lura da wannan alfarmar da aka yi, kuma lura da cewa ta yi haƙuri, ta manta da kowa nata, ta zaɓe shi. Annabi alaihi salam ya ce la yamlikna li anfusihinna shay'a, ba abin da suke iya mallakar wa kansu, komai naka ne. Akhastumuhunna bi amanatillahi, kun karɓo su a hannun mahaifansu da amanar Allah. Wastahalatum furujahunna bi kalimatillahi, kuma ku halitta jin daɗi da su da kalmar Allah. Fattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata. Wastausu bihinna khaira, ku yi wasicece ne a cikin sha'anin mata da alheri. To nan ma ina so in ja hankalinmu mata, wasiyar Annabi ce a gurinmu. Don mutumin da yake da imani to zai yi ƙoƙari ya kiyaye matarsa, zai ƙoƙari ya girmama ta, zai ƙoƙari ya mata dukkan abin da ake so na sha ta arziki domin ta ji daɗi, ta samu kwanciyar hankali tare da shi. Annabi alaihi ya buga mana misali a wannan tafiya da ya ta hajjin bankwana. Ana tafiya a cikin daji, sai na Safiya Radiyallahu anha ta durƙusa da raƙuma ta dinga gurshe ƴan kuka. Aka ga Annabi alaihi gana na Safiya can tana kuka da hawaye sharaf sharaf, sai yo kwana da raƙumin sa sai durƙusar da shi ije gurinta. Me ya same ki? Yana goge mata hawaye, yana rarrashinta, yana goge mata, yana rarrashinta, sai da ya tabbatar ta daina, kuma har shekar kukan ma ta daina. Ya ce to haura kuma ya hawa ce tashi shi ya tashi raƙumin shi ma ya tashi nasa raƙumin, ya ce do ayari a tashi. Bai ce ni ne shugaban halitta ba, kuma hajjin ban kwana zan yi, za ki zo ki tsaye da muke mana kaza, bai yi ba. Don yuna mana haka ake wa mace, a ji tausayinta, a ji kanta, domin amana ce. Da amanar Allah ya karɓo ta, ta rabu da kowa nata, ta zo gurinka ta zauna, sannan ta zama halaliyarka. Duk jin daɗin za ka yi lada Allah zai rubuta, ɗan da ta haifar maka kuma ɗanka ne, zai gaje ka, za ka gaje shi, zuri'a kuma ta ci gaba. Saboda haka wasiya ce Annabi alaihi mana mu kiyaye haƙƙin mata, mu kuma dinga wasicece a cikin sha'aninsu da alheri. Abinda maza suke yi a yau ya kamata a kiyaye. Maza a yanzu sun sare. Daman na sha faɗa mana wannan annoba ta ƙayyade iyali in ta taho ba wanda zai faɗa bala'i irin mata, domin ƙayyade iyali ba abin da yake cikinsa sai an hure wa namiji kunne, sai an rarake shi dukkan ɗaukan nauyi da jin da wahala sai an cire masa ita. Ya waye gari babu abin da zai masa daɗi a rai sai abin da ya shafe shi shi kaɗai. Duk abin da yake wahala ce zai wa wani to baya buƙatar ta. To in ku haka ta faru, mata ne za su fara faɗa bala'i domin maza ba za su taimake su ba. To yanzu abin ya dafin ya fara faɗi, matan ga su nan an rabu da zai ga mace ta zama kuma mahaukaciya mahaukaciya, tana ta faman kame kame, ta shiga nan ta fita nan, sana'o'i iri iri, ana cikin wahala sosai. Sannan namiji ya kai matsayin da zai auri mace sai ya ga ta samu juna biyu ya fara kwari sai ya gudu, saboda kai ya wahala haihuwa da sauransu. Sai ya ga ta haihu, mutane sun yi fafutuka, an duk abin da za a yi, an kwana biyu sai ya kwaran kwaran sai ya dawo, kuma ya lallaba ta, da ta sake samun juna biyu sai sake gudu. To a ce namiji ya juye ya lalace haka, ya zama rarakakke ba iya komai, zuciyarsa ta mutu. Sannan mutum ya ce wai ba zai iya ɗaukar nauyin matansa, wai shi ba zai iya ci da ƙarti ba, wanda amana ce Allah ya bashi, kuma ci da su wajibi ne a kansa, ba nafila ba ne, ba mustahabi ba ne, ba kuma ganin dama ba ne, tilas ne. Kuma in bai yi ba gobe kiyama sai Allah ya tatse shi, ya ƙwace ibadunsa, ya kwashe su, ya biya ta. Saboda haka abu ne wanda yake mai nauyin gaske kula da sha'anin mata da kiyaye su. Sannan namiji zai zo ya zama shi zuciyarsa ta mutu, baya son ɗaukan nauyi, sai kuma ya zo tursasa ta ce sai ta ƙayyade iyali, a je a cusa mata ƙarfe, a je a ɗaure mata mahaifa, a je a dinga turtsatsa mata allura, in abin ya kare ta kamu da rashin lafiya ko ba ruwansa. Shi ba zai je a yi masa sterilizing ba, a fiɗiye shi, in yana so shi je a fiɗiye shi ma, amma ba zai ba sai je ita mata miskiniya. Sannan in wani abu ya same ta na larura sai ya tsallake ya rabu da ita. Sai na Umar radiyallahu anhu akwai wanda ya zo ya ce zai saki matarsa, sai ce da wai saboda me ya ce wai ba a san ta, ya ce aina wafa, ina wafa'i, in dai mutum ɗa ne to akwai riƙe alkawari tare da shi. Idan mace aka aure ta, in ta samu larura ta rashin lafiya a ƙarƙashinsa, to yanda ya kamata yi mata, ina saka saka ina ka ajiye, ana so ya mata fiye da lokacin da take amarya, to anan mutum ya zama ɗa. Ba irin yadda mutane suke yi yanzu ba, in larura ta samu mace sai su tsallake su batta, su watsar da ita, su bar wa iyayenta, shikenan sai je auri wata. In kuma akwai 'yan matan sai su hura mara wuta kawai rabu da ita, ba san cewa kansu suka yi wa ba. Duk namijin da mace ta gamu da larura ya sake ta, ya rabu da ita, ya watsar, kada kishiyarta ta ɗauka abin arziki ne. Ita ba ta da tabbashin ita ma ba za ta gamu da irin wannan ba. In tana da hankali, ran da ta gamu da wannan larura ita ma ka zai watsar da ita. Amma da zai tsaya ya fidda ita, to sauran matan sun san suna da miji wanda ya ansa sunan miji. Duk wacce ta faɗa bala'i irin wannan zai tsaya tsayin daka sai ya fidda ita. Saboda haka ya kamata mu lura da wannan magana ta Annabi alaihi salatu wassalam da ya mana akan sha'anin mata. Sai ya ce alaihi salam, Allah ala hal ballagtu, shin na isar da sako? Allahumma shahad, Allah ka shaida. Yace ayyuhan nas, ya ku mutane, innamal mu'minuna ikhwatun, Hakika mu'mini yan uwan juna ne. Wala yahillu li imri'in malu akhihi illa an ɗibi nafsin minhu. Bai halitta ci dukiyar dan uwansa musulmi ba, dan uwansa ba sai da daɗin rai. Kar mutum ya zama ha'inci, kar ya ci amana, kar ya zamba cikin aminci, kar ya damfara. Duk wata hanya da zai ci dukiyar dan uwansa ba bisa ka'ida ba, to bai halitta musulmi ya ba. Annabi sai Allah, sai annabi alaihi salam ya ce ala hal ballagtu, shin na isar? Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai annabi alaihi salam ya ce fala tarji'unna ba'di kuffara, kada a baya na ku juye ku zama butulu. Ya direba ba'dukum riqaba ba'din, shashe dinga saran shashen wuyan juna, ku dinga yaƙe-yaƙe kuna kashe kanku. Fa inni qad taraktu fikum, haƙiƙa na bar muku ma in akhastum bihi, abin da in kun riko da shi lam tadillu ba'dahu kitaballah, ba za ku bata ba bayan sa, shine littafin Allah, shine nurun an anzalna ilaikum nuran, mun sauka muku da haske, wanda ya zo da shi kuma wato shi ma nuru ne annabi alaihi salatu wassalamu. Sannan wanda ya saukar da hasken shine Allahu nuru samawati wal ardi, wanda ya kawo hasken kuma shine Jibrilu alaihi salam. To wannan littafi in aka riƙe shi ba yanda za a yi a bata. Sai annabi alaihi salam ya sake ce ala hal ballagtu, shin na isar da sako? Suka ce na'am, na sata wa ballagta. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna rabbakum wahidun, hakika ubangijin ku ɗaya ne, wa inna abakum wahidun, babanku kuma ɗaya ne, shine annabi Adamu alaihi salam. Kullukum li adama wa adamu min turabin, dukkanin ma a gurin abincin baki ne da yake. Annabi alaihi nuna ƙirjin sai ya ce attaqawa hahuna, tsoron Allah a nan yake. Kila shi zai samu. Gandan gandan. Duk wanda ya kuna tsoron Allah shi ke ya wuce shi. Yasa annabi alaihi akramukum inda Allah ya taqa wa man laysa li arabiyyin fadlun ala ajli balarabe ko akan bakar fata.
Wanda yake zai halaka sanar da wanda baya nan. Wanda ya ji daga bakinsa zai ce ka je ka faɗa. Inna Allaha qad qasama li kulli warisin nasibahu min al-mirath. Hakika Ubangiji ya raba wa dukkan mai gado, ya raba masa rabansa na gado. Kowa an ware masa abin da zai mallaka. Wala tajibu li warisin wasiyatan. Annabi alaihi la'anatullah. Allah tabbata kansa wal mala'ikatu wal nasi ajma'ina da kuma la'antar mutane baki ɗaya. La yuqbalu minhu sarfun wala nasr. Ba za ta ba za ta. Sannan kuma a fili suke makan. Alayhi salatu wassalam. Akwai tabbatar da aƙidar tauhidi cewa babu wani, ba ɗaya da ya mallaki cutatarwa ko amfanarwa banda Allah shi kaɗai. Shi yasa ya ce man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya la. Duk abin da kake ji ko kake nema to kuma gurin Allah.
Abinda kake neman tsari, koma gurin Allah. In kana neman waraka, koma gurin Allah. Kana neman yayewa, koma gurin Allah. Sannan kuma ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya tabbatar mana da aqidar tauhidi, ita ce wayannan kalmomi guda biyu a kansa ake rayuwa. Sannan na uku, ya kwaɗaitar da mu akan tsoron Allah da kuma ɗa'a, inda yake cewa usikum ibadallahi bi taqwallahi wa ahussukum ala da'atihi. Na huɗu, Annabi alaihi ya nemi shaida, ya fi so shida. Duk inda ya ce ala hal ballagtu, shaida yake nema a masa. Nema yake a yi masa shaida, shin abin da Allah ya aiko ni na isar? Su kuma sai su ce na'am, ka isar, ko ba daga ganiya ba, da hikima da nasiha. Sai ce to Allah ka zama shaida, wanda ka aiko ni gurinsu sun yadda na isar musu saƙon da ka bani. Abin da nake so mu lura da shi a nan, Annabi asin ya nemi shaida ta wanda suka tsaya a Arfa akan cewa su shaida addal amanata, ya ba da amana, wa ballagar risalata, ya isar da saƙo, wani sahal umma, ya ne wa al'umma nasiha. Karatu ne a gare mu, duk wani malami kar ya sakandanta kawai ya dinga yanke hukunci da ka, ko ya dinga faɗar son zuciyarsa, ko ya dinga yin wani abu wanda zai wani shahara, ko ya wani suna ba da Allah ba, dan Allah ba. Kar ya dinga ɗauko abin da ba shi da tushe ya dinga ɗora mutane a kai, domin wanda Allah ya wahayi ya kuma ce da shi na aiko ka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira, amma yana neman shaida, a shaida cewa bai daɗa ba, bai rage ba, ko bai saka son zuciya ba, yanda aka bashi haka i bayar, alayhi salatu wassalam. To karatu ne a gare mu, kowa ya wato ya shiga taitayinsa. Sannan na biyar, annabi sai ya shelanta haƙƙin musulmi akan musulmi, cewa musulmi da jininsa da ransa da jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa haramun ne wani ya taɓa. Na shida, ya ba da sanarwa alayhi salam, ya shelanta, ya kwarzanta haramta zalunci, ya kuma kwarzanta, ya shelanta haramta riba da dukkan wata al'ada ta jahiliya wacce ba ta da kyau, babu ta karo da aƙidar tauhidi, ya rushe ta. Sannan na bakwai, Annabi alaihi salatu wassalam ya kururuta, ya shelanta haƙoƙin mata, ya kuma umarni a tabbatar akwai shi, kuma ya umarni akan a ba da shi. Sannan alaihi salamu ya faɗi miji yana da haƙƙi akan matarsa, ba ita kaɗai ce take da haƙƙi a kansa ba, shi ma sai ta ba shi haƙoƙinsa, alaihi salatu wassalam haka ya tabbatar. Sannan na takwas, Annabi alaihi ya faɗakar da mu akan yin taka tsantsan akan wato kaidin Iblis, kada mu saki jiki da shi, muƙiyi ne. Sannan kuma ya daɗe yana yin sharri, ya goge duk hanyar da zai bi ya halaka mu ita zai bi. Sannan kuma ya san makasa inda zai mana harbin da ko shura ba za mu yi ba. Naka Iblis baya shiga ido, Iblis baya shiga hanci, baya shiga ɗan yatsa, baya shiga ƙafa, dan ba ruwan Allah da wayannan. Inda Allah ya damu da shi ita ce zuciya kawai, to ita ke shiga. In ya shige ta yanzu nan sai ya mata kururuwa, sai ya hure ta, sai ya cika ta da wani abinta da ransa yake so, wanda in ɗan adam ya bi shi kenan. Sannan wannan Iblis da Annabi alaihi ya ce mana mai hankali da shi, ranar da Ubangiji ya kore shi daga rahama, ya la'ance shi, sai ce da Ubangiji ina roƙonka kamun alfarma kan na mutu. Sai Allah ce na maka, ba za ka mutu ba sai tashin alƙiyama. Sai ce ka mun wannan, ya ce to na rantse da girmanka, fa bi izzatika la'ughwiyannahum ajma'ina. Na rantse da buwaye ka, duk ƴaƴan Adamun nan da kai mun haka saboda duk sai na halaka su, sai sun zama iri na duk kangararru, yanda ne kangare maka duk sai na sa sun kangare maka. Sai wani ya ce je ka su bi ka, kuma na rantse da kai da su duk zan tara ku a wutar jahannama. Saboda haka mu yanzu da muke raye a bakin kaifin almakashi muke. Rantsuwar Allah da rantsuwar Iblis dukkaninsu ba wanda ya yi da wasa.
In aka haɗa almakashin to za a datsa muni a tsakiya. Maganinsa shine shi sa Annabi alaihi faɗakar da mu kada mu raina abu kankani mu ce ba komai. Shi sa yanzu da yawa za ka ga matasa, mutum ya zo cin abinci a ce ci da dama, sai ce shi ba ruwansa. Wannan ya kai shi wuta. Ya je gobe alkiyama a zo shiga tafkin Annabi sai a kore shi. Ko a haifar wa mutum ɗa, ranar suna, ranar 7, sai mata su ce wai suna so a yi bidiyon ɗan a ɗauke shi da wai da gashi, sai su hana a yi masa aski, sai a ɗauka wannan ba komai. To abu Iblis a wannan, a je gobe kiyama a kori mutum. Shi yasa ni wanda ya zo min da ɗansa ba shi da lafiya, kuma duk wanda aka wannan, ko ya mace ko namiji, sai ya gamu da rashin lafiya da ba ta da iyaka. Ana zuwa mun da shi, to kuma ka yi masa aski, sannan ka zo in masa wani abu, in masa addu'a. Kuma bayan kai masa askin ka koma kai ta magiya, domin kada ka je gobe a kore ka daga tafkin Annabi. Wannan askin da ka ƙi kake ganin ba komai ba ne, ka bi Iblis a cikinsa. Annaba sai ya zo a kori mutum, ana yana ci a zo gane sai baddalo ba a daka da kan zai ce a ƙara nesanta shi. To ga mutum ya shiga uku kenan. To saboda haka wannan Annabi sai ya ja hankalinmu akan lallai sai mun yi taka tsantsan daga abubuwan da muka raina wanda suke na Iblis zai tara mu a wuta. Allah kiyaye mu. Sana tara, ya umarce mu da ba da amana. Duk inda aka ba mutum amana, ya ƙoƙari ya tabbatar wannan amana ya riƙe ta, ya ba da ita. Sannan na 10, ya umarce mu alaihi salamu da riko da Alkur'ani da sunnarsa. Kar mai wasa da Alkur'ani, mu karanta shi, mu fahimce shi, mu yi aiki da shi, kuma sannan mu koyar da shi. Sannan na 11, Annabi alaihi ya tabbatar mana da haramcin yin wasiya ga wanda yake da gado, ba a yi masa wasiya. Ya kuma tabbatar da hukunce-hukuncen gado wanda Alkur'ani ya faɗa shi za a bi. Sannan Annabi alaihi na 12 ya tabbatar mana da cewa ɗa ɗan mata aure ne ko ɗan sadaka, amma wanda babu aure aka samu ba shi ba haƙƙi a tsakaninsu. Sannan in ya ikirari ya ce ya yi, to abin da yake kansa haddi, ba wai a bashi ɗa a ce shi ke ne je masa suna ba, wai a bashi kare ya zama bashi da galihu. A'a, mai ya mace shi ya kamata ya hattara, ya kiyaye ta fiye da yadda yake kiyaye kwai, ya kiyaye ta fiye da yake kiyaye zinare. In ta kubuce ta je ta ɗauko magana a kansa za ta ƙare. In ta tabbatar ta yi, hukuncinta haddi ne. Ɗa kuma ba wanda za a bawa, ya zama tantar batete. In kuma namijin ya ikirari ɗansa ne, to haddi kuma za a masa. To da haka Annaba sai ya yanke wannan magana. To na 13, ina son ja hankalinmu cewa da hajjin ban kwanan nan wadda Annaba sai ya tara mutum 124,000 ko 144,000 ya gabatar musu da wannan huɗubar, ta tabbata cewa Annabi alaihi salamu ya fuskanci abu guda biyu. Duk musulmi, duk bawa yana fuskantar wannan abun guda biyu kamar da Ƙur'ani ya tabbatar. Abu na ɗaya shine bautawa Allah. Na biyu, haƙuri da jarraba. Kowa sai ya gamu da wannan. In kai ta sallah har ƙugun kai tsinke, kai ta sujada har naman goshin ka ya fita, wannan ɗaya kake, sai ya jarrabe ka. To wannan kuma in baka yi ba sai ka faɗi a can. Duk wanda ka sani a duniya sai ya gamu da bala'i, sai ya gamu da jarraba. Ka bautawa Allah kuma kai haƙuri da jarrabawarsa. Wani a jarrabe shi da iyayensa, wani a jarrabe shi da 'ya'yansa, wani a jarrabe shi da matansa, wata macen a jarrabe ta da mijinta, wani a jarrabe shi da maƙocinsa, wani a jarrabe shi da shugaba, wani shugaban a jarrabe shi da talaka. Haka jarraba take. Ubangiji yana yin ta, yana yin ta ta kai tsaye, yana kuma yin ta ta irin wayannan abubuwan. Na kai tsaye sai ya turo maka mala'ika ya zo yi maka. Akwai wani abokin mu dan uwa, idan muna zaune almajiri ya zo ya bara ya bara, aka ce raba da haƙuri, ya ki tafiya, sai ta nemi wani dan abu a bashi, ko mala'ika ko aljan. Ce in mala'ika ne Allah ne ke so ya jarraba mu, in kuma aljan ne shari ya kunso, ba shi ita fi mu huta.
Haka Ubangiji yake. To annabi sai ya fuskanci wannan, ya bi Allah, ya bi Allah alayhi salatu wassalam, ya yi ƙiyamar laili, ya yi karanta alƙur'ani alayhi salatu, ya yi azumi, duk abin da ka sai nau'in ibada ba wanda bai ba alayhi salam. To amma kuma ya yi haƙuri da cuta ta mutanen Makka har zuwa hijira, ya yi haƙuri da ya koma Madina da sharrin Yahudawa. Sannan a cikin shekara 10 sai da aka fafata yaƙi sama da 70, kuma kowanne mai ƙarfi ne. Haka ya yi haƙuri, ba a ga ragwanta ba, ba a ga sakwa-sakwa ba, ba a ga inda annabi sama ya faɗi ba, ba a ga inda ya samu karaya a cikin duk abin da ya ɗauka a wannan shekara 10 na yaƙi ba, ba a taɓa samu ba. Duk abin da kuka sani a cikin Jaziratul Arab a cikin awa 24 komai yana tafin hannunsa, ba abin da ya ɓoye masa. Ba ko maganar wahayi ba ce wannan, magana ce ta tsantsan kaifin hankali da iya tafi da mutane. Kuma yana zaune da mutane masu hankali wanda suka san abin da ake, duk wani labari mai amfani sai sun kama masa. Babu abin da ya ɓoye gare shi alaihi salatu wassalam. Ya ɗauki matakai iri-iri. Sannan babban abin da yi alaihi salatu wassalam, ya fuskanci zukatan mutane masu tsatsa, masu dafi na san duniya da kwaɗayinta, cike suke da sha'awa da fushi, amma ya fuskanci wa'annan ya dinga wanke su sai da suka wanku tas. Kuma abokin karawarsa a zukatan mutane shine Iblis, shi ko ba zai fasa ba. Haka ana dinga fafata da Iblis akan zukatan sahabbai da sauran mutane, kuma har yau akan haka ake. Wanda da yake bin Annabi alaihi salamu sai ya haƙuri da Iblis wajen tangarar da jama'a, ana gyarawa shi ko yana ɓatawa, ana gyara yana ɓatawa. Annabi sai haka yi haƙuri wajen gyara zukatan mutane, yi haƙuri wajen tsamo su daga sharrin shaiɗan. Sannan abin da yi alayhi salatu wassalamu, haƙuri da ikhlasi da gaskiya da ƙoƙari da kuma jihadi. Da wannan ne ɗaharal harama an shirki wal mushrikin, haramin Makka ya tsarkake shi daga shirka da ko mushrikai. Wata rana Annabi Sulaimanu alaihi salam zo zai wuce, sai ɗakin Ka'aba ya yi kuka, ya ce annabin Allah, ka taho da wannan runduna taka minal jinni wal insi wad dairi da dabbobi, ga ka da wannan runduma mamako kamar kumfan kogi, za ka wuce ni, kaga shirka da take kewaye da ni gumaka ce, mushe ake kama ana zuba mu. Sai ce da ita wannan ba aiki na ba ne, mai aikin yana tafi, in ya zo zai yi. To annabi sai da ya zo ya tsarkake wannan ɗakin gaba ɗaya, gunki 360 aka cire shi, aka ce ba ma wani mutum kafiri da sake zuwa wannan ɗakin bayan shekara ɗaya. Ya samu nasara wajen wannan. Sannan ya ga 'ya'yan da da'awarsa suka kwantsara, kamar yadda bishiya take 'ya'ya, da'awarsa ta kwantsara 'ya'ya. Bayan ya sha wahala wajen tabbatar da ita, dukkan dangogin musifa da bala'i ba wanda annabi sai bai gamu da shi ba cikin shekara 20 da ɗoriya, shekara 23. Sakamakon wannan haƙuri da juriya da gaskiya da dagewa da jihadi da yi alaihi salatu wassalam, sai da ya tara mutum 120,000 da ɗoriya ko da 40 da ɗoriya a gefen Maka, wanda da sai gidan Arkam ibn Abi Arkam ake shiga a ɓuya, amma sai gashi an tara su a nan, yana wato suna karɓar sha'anin addini a gurinsa alaihi salam. Me kaza ya gaya musu, me kaza ya gaya musu, me kaza ya gaya musu. Sannan a wannan lokacin da ya wannan hajjin bankwanan alaihi salamu, duk faɗin Jaziratul Arab tutar musulunci ce take kaɗawa. A wannan lokacin aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya ya rufe Jaziratul Arab ga baki ɗayanta. Sannan a wannan lokacin ba abin da ƙasar da take fama da shi banda wato zalunci da kuma ƙiyayya da rashin rahama To sai da rahama ta mamaye ƙasar gaba ɗaya, sannan adalci ya mamaye ƙasar gaba ɗaya, sannan soyayya, mahabba ta mamaye gabaki ɗaya, sakamakon haƙuri, sakamakon juriya, sakamakon ikhlasi, sakamakon gaskiya. Abu Sufyan ya ce ban taɓa sanin yadda gaskiya take ba sai da Annabi ya zo Maka. Shi kaɗai ifara ba irin ga ba lahirar da ba a ba abin da ba mu yi ba, amma yau gashi ya shigo garin Maka, ba yanda za mu yi, duk inda nake gani dama da hagu bayan magoyan bayansa ne shi kaɗai. Ya ce sai yau na ga ashe haka gaskiya take. To wannan shine darasin da za mu koya. Duk abin da ake so a yi sai an kwatanta Annabi alaihi a wannan. In muka kwatanta shi wajen yin gaskiya, wajen ikhlasi mai saboda Allah, wajen juriya, ba gudu ba ja da baya, babu sako-sako ba ragwanta, to komai ake so a kafa na alheri zai kafu. Amma in ba a yi wannan ba, to ba abin da zai kafu. Sannan ya samu goyon bayan sahabbai ruwanullahi alaihim, wanda suka taimake shi da rawukansu da dukiyarsu. Babu abin da bayan Allah na basu sun share masa hawaye, ba su bar Annabi sai ya ga takaici ba. Saboda haka suka biyo shi aikin haji. Da suka zo gindin Ka'aba, Annabi alaihi sai ce huna tuskabul abarat, ana ake zub da hawaye. Sai Jibril ya zo ya ce a yanzu Allah yana alfahari da wa'annan sabon naka a gurin mala'iku, yana gaya musu ga masoya annabi na sun biyo shi, duk motsinsa suna kallo, suna kwaikwaya, suna so su bi ni da shi. Saboda haka ga abin da ya faru a wannan huɗuba, ga abin da ta kunsa, ga kuma darasin da yake cikinta. Sakamakon tsayawar Annabi alaihi salamu da kuma tsayawar sahabbai radiyallahu alaihim aka samu wannan nasara, komai ita fi. Saboda haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka wa Annabin mu sallallahu alaihi wasallam da alheri, afdala ma jaza nabiyan an qaumihi wa rasulan an ummatihi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka wa sahabban Annabi alaihi salatu wassalamu da iyalin gidansa wanda suka taimaki Annabi alaihi salamu, suka share masa hawaye, suka taimake shi bi amwalihim wa anfusihim fi sabili nusratil dinillahi. Allah ya saka musu alheri, Allah ya ƙara musu kusaci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara musu yaddarsa. Allah muna roƙonka albarkacin wannan huɗuba da Annabi alaihi salam yayi, da wannan haji da Annabi alaihi salatu wassalam ya je yayi, muna roƙonka Ubangiji bi zikirin salihina ta tanazzalul barakat, da ambatan mutanen kirki albarka take sauka. To mun ambaci shugaban mutanen kirki gaba ɗaya. Allah muna roƙonka albarka ta sauka a kanmu da zuri'anmu da duk wanda muka bari a gida ma, har wanda muka rasa suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka haɗa su da wannan albarka ta Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka haɗa ƙasarmu da gidajenmu da unguwanninmu, ka haɗa mu da albarka Annabi alaihi salam. Jihohinmu da garurrukanmu, Allah ka haɗa mu da albarka Annabi alaihi salam. Ƙasarmu ka haɗa mu da albarka Annabi alaihi salam. Ƙasashen musulmi Allah ka haɗa mu da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu soyayya ta gaskiya, ka sa mu zo masu so na gaskiya, kuma wanda manzon Allah sallama yake son su, sa mu cikin wanda suke son Allah subhanahu wataala, suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah subhanahu wataala yake son su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su. Kamar da wannan ya zama gado a irin jinin mu ila mul qiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kafin mu kira ajanda ta gaba shine za mu kira sha'irai za su taɓa